Na'am, yan uwa masu albarka, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a wannan shiri namu Abin da ka shuka. Mu ta biyu a yau ƙissa ce ta kuskuren wani bawan Allah. Bawan Allah daga cikin manyan bayin Allah, annabin Allah, Annabi Sulaiman. Ya yi wani kuskure, Allah Ta'ala ya nuna masa kuskuren nasa har ya zama cewa ya gane cewa ya yi kuskure. Wannan kissa za mu same ta a cikin Sahihul Bukhari da lambar hadisi na 6639, lambar hadisi na 6639. Yan uwa masu albarka, manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi mana cewa Annabi Sulaiman wata rana ya magana yake cewa shi ko a yau sai ya sadu da matansa har guda 90, kuma kowace mata daga cikin 90 ɗin nan sai ta haifi ɗa, ɗan nan kuma namiji, kuma gwarzo jarumi wanda zai yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wani abokinsa da ke tare da shi cikin mutanensa ya ce masa, baka ce insha Allahu ba, ka ce insha Allah. Amma Annabi Suleiman sai bai ce insha Allahu ba. Shi ya ginu akan ƙarfi da Allah ya bashi, domin annabawa suna da ƙarfi, suna da cika da kamala fiye da sauran mutane. Dogara da wannan ya sa bai ce insha Allahu. Wataƙila ya saba hakan, ya kuma gani ya tabbata, sai ya ga to ai ba sai ya ce insha Allahu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya kwanta da matan nan nasa 90, sai ya zama cikin 90 ɗin nan babu wadda ta haihu sai ƙwaya ɗaya kacal. Ita ma sai ta haifi jinjiri namiji amma rabi tsagen mutum ta haifa, kuma mata ɗaya. To, ai daga ganin haka annabin Allah ya gane cewa lallai ya yi kuskure, kuma Allah ya nuna masa kuskurensa. ‘Yan uwa, kuskuren nasa fa kaɗan ne idan ka auna da namu kurakuran da muke, da namu laifukan da muke, da namu gangancin da muke yi. Amma mu duba, annabin Allah ne, kissa ingantacciya, Allah Ta'ala ya nuna masa, Allah Ta'ala ya jarabe shi, ya zama cewa ɗaya ta haihu cikin 90 ɗin nan, wanda a matsayinsa na annabin Allah bai yi maganan nan fa da ganganci ba, sai in ya ga alama ta cewa zai iya, ya ga alamar cewa zai iya, wataƙila ya taɓa yi ya ce insha Allahu, amma wannan dai bai ce insha Allahu ba. Ashe ɗan uwa, idan ya zama annabin Allah zai yi kuskuren cewa insha Allahu, har ya zama cewa Allah Ta'ala ya ba shi wani girbin da ya yi ba kamar yadda yake so ya yi ba, to ina ce ni da kai, ina ce mu ‘yan uwa, yaushe kake magana baka ce insha Allahu ba? Ka kiyaye. Wani ma rantsuwa zai yi cewa insha Allah, wani ma tawili zai yi, in ka ce sai ya ce insha Allah, ce to waye bai san sai Allah ya so ake abu ba. Dan uwa, to ai wannan ba insha Allahu ba ce. Idan ka ce waye bai san sai Allah ya so ake abu ba, ai baka ce insha Allahu ba. Ka iya tuna Allah Ta'ala ne yake cewa a cikin Suratul Kahfi, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولا تقولن لشيء كك كسكرك شيء وانا أبو إني فاعل ذلك غدا، زن كذا gobe, gobe zan je kaza, gobe zan baka kaza, gobe ba zan kaza ba, illa an yasha Allah, sai in ka ce in Allah ya so, insha Allah, ma'ana ka yi togaciya da kawo sunan Allah. Domin wannan din ba wai ana nihin sai in ka ce insha Allahun ka yi irin ta wasu ba. Ka san wani da ya yi magana ka ji ya ce insha Allah, ya ce ha to ba zai yi ba. Ya ce zan baka kaza amma fa insha Allah, sai fa Allah ya yarda. To dama shi ya yi wannan ne wani saboda ba zai yi abun ba, saboda kai ya baka din, saboda kai ya cika alkawarin da ya ma, sai ya gindaya insha Allah.
A ita wannan ba haka ba ne. Insha Allahu mumini, idan ka ce insha Allah, kamar kana yin abin da zai ƙara iza ka ne wajen aikin. Illa an ya sha Allah. Har ma in ka manta, Alƙur'ani ya ce wadhkur rabbaka idza nasit. In ka manta Ubangijinka ne shi yasa ka ce cewa insha Allah, to ka tuna, ka yi sadda ka tuna. Idan mantuwa, domin Allah ta'ala yakan yafe mana abubuwan da suka shafi mantuwa. Wa qul asa an yahdiyani rabbi, ka ce oh ni fa Allah, in Allah ya so, Allah ya kusa ya shiryar da ni li aqraba min hadha rashada. Yan uwa masu albarka, Annabi Isma'il, Annabi Sulaiman da yayi wannan kuskure na cewa insha Allahu, ba ganganci yayi ba. To kai da kai da ganganci, kai kuma me ke a kanka? Ka sani cewa akwai zunubi kenan, akwai zunubi a kanka matuƙar kayi da ganganci. Idan annabin Allah ya yi kuskure bai ce insha Allahu ba, Allah ta'ala ya nuna masa dandanan abin da yake so, yake kwazan. Kuma ku duba, aikin alheri ne fa yake so, aikin alkhairi ne, ba wai aikin shari ba ne. Ya'ya yake so ya samu guda 90 adadin matan. ‘Ya'yan nan da yake so ya samu maza, ‘ya'yan nan gwaraza, gwarazan nan ba wai ya je ya amfani da su su nemo mai dukiya ba, a'a, ya yi jihadi da su don ɗaukaka kalmar Allah. Ashe aikin kirki ne, ashe aikin albarka ne. Duk yadda aiki yake da kyau, wannan ba zai zama maka hujja na ka ce a'a, ai dama aikin Allah yana so ba. Akwai wani aka ce ya ce ai zan ba da sadaka, aka ce insha Allah, sai ya ce to Allah bai san sadakan ne? Ai tunda yana so ai ya ga dama, ai tunda yana so ai Allah ya so ai. Allah sarki. To ai ma haka ne, kanka kake ɗorawa laifi. Idan ka ce Allah ya so ai, kai kuma sai ka zo ka kasa yi, kenan kai ne ka ƙi. Amma ka gan ka ce insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, insha Allahu nan za ta taimaka maka. Jama'a, ba wai ka ce insha Allahu kaɗai a magana ko rantsuwa kai, idan ka ce insha Allahu, to ko da ka yi kari a wannan rantsuwar, Allah ta'ala, musamman a mazhabar Malikiya, suna ganin wannan karin ba sai ka yi kafara ba. In dai ka haɗa wallahi insha Allahu, misali wallahi insha Allah, to shikenan ba sai ka yi kari ba. Don haka yan uwa masu albarka, lallai mu kiyaye insha Allahu. Duk abin da za mu mu ce insha Allah, duk abin da za mu aikata mu ce insha Allah. Nan gaba za mu ji wata kissar ta wani wanda insha Allahun ya ƙita, amma daga baya fa sai gashi har yana nema ya taɓu garin cewa insha Allah. Ko me aka yi, abin da ma ba nan gaba zai yi ba ma, ya ma riga ya yi, sai ya ce insha Allahu. Saboda me? Saboda ai ya ga abin da ya girba sakamakon shi tsaurin kai ya yi wa Allah. Amma shi wannan annabin Allah ba tsaurin kai ya yi ba, a'a, kuskure ne ya yi, wanda kuma a matsayinsa na annabin Allah wannan kuskuren ma ya faffe ne da izinin Allah, sai abin da Allah ya yi masa da ya nuna masa a wannan duniya ɗin. Yan uwa masu albarka, akwai wani abin da ya kamata har wa yau mu fa'idantu da shi. Ashe yawan 'ya'ya, musamman in kana kan hanya alkhairi, yawan 'ya'ya alkhairi ne. Wannan kissa tana nuna mana haka. Ka duba mata 90 kowace ta haihu, alkhairi ne. Yawan 'ya'ya alkhairi ne, yan uwa masu albarka. Yawan 'ya'ya, kai dai kakka yawaita su kuma ka kasa tarbiyyarsu. To amma ya ake a kasa tarbiyyan? Ai tarbiyyan idan har ya zama cewa ka samu tarbiyyar da na gaba, in Allah ya so na baya za su biyo. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe 'ya'yanku saboda talauci, mu muke arzikita ku da su. A wata ayar, mu muke arzikita su da ku. Don haka ashe kenan arziki yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Eh, ƙwarai kuwa, ka yi iya abin da za ka iya. Manzo Allah yana cewa alaikum bima tutiqun, ku yi abin da za ku iya. Fala yamallullahu hatta tamallu. Kowa ya san iyawarsa, amma wani fa abin takaici, zaka ga yana da dukiya, yana da kuɗi, wani ma yana da mulki, amma ya fi talaka tsoron ya haihu. Yana ta tsoro saboda me? Saboda ya sa ma kanshi tsoron talaucin da ya wuce iyaka, ya sa ma kanshi son dukiyar da ya wuce iyaka. Yan uwa masu albarka, idan mun kula da wannan kissa ta Annabi Sulaiman, yadda yake son wannan, ba fa cewa aka bai da wasu 'ya'yan kafin su ba, amma yake gurin a rana ɗaya ya zagaya su gaba ɗaya ya samu wannan. Malamai sun yi magana har wa yau akan wannan kissar cewa to ina rabon kwana? Sai wasu suka su kashi biyu. Sai wasu suka ce ai annabi ne, kamar yadda kuka san ba a tilasta rabon kwana ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, to haka shi ma Annabi Sulaiman. Wasu kuma sai suka ce a'a, ai waɗannan mata 90 ɗin watakila ɗaya ce matarsa ta aure a ciki, tun da dare ɗaya ya ce duk zai zagaya su.
Ma'ana zare ɗaya duk zai kwanta da su. Kenan sauran 89 za su iya zama dukkan su sadaka ne. Dama kuma sadaka idan har akwai ta a shar'ance, to ko guda nawa ce shari'a ba ta yi maka iyaka ba. Matuƙar kana da buƙata da su, kana kuma so ka biya buƙata da su, shari'a ba ta hana ka ba ɗan uwa. Don haka wannan kissa tana nuna mana, daga cikin abin da take nuna mana akwai ƙarfin annabawa da ƙudura da iko da Allah ta'ala ya ba annabawa, tun daga ƙarfi na jiki har ƙarfi na abin da ya shafi ɗa namiji, duk suna da wannan. Domin kamala ce, kamala ce yan uwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda baya da wannan ƙarfin, ya zai zauna har mata tara su masa takaba? Ashe wannan kissa tana nuna mana wannan. Domin ko wannan kissa, kar ku manta, kissa ce ingantacciya wadda muka karanto ta a cikin littafin Sahihul Bukhari da lamba ta 6639. Kuma mun ji kuskuren da Annabi Sulaiman ya yi, ƙin cewa insha Allah, har ma na tare da shi ya tuna masa. Amma duk da haka manzo Allah ya ce sai bai ce insha Allahu ba. Wannan ya sanya Allah subhanahu wa ta'ala sai ya nuna masa shi ke da ikon, sai ya ga daman. Kuma dama ya san Allah ke da ikon, tunda annabin Allah ne, ya san Allah ke iyawa, ba wai bai sani ba ne, amma yana ganin ai Allah ya riga ya bashi wannan ikon. To sai Allah nuna masa duk da haka sai fa ka ce insha Allahu, kaka kuskura ka ce wani abu sai ka ce insha Allah. Sai ya zama ɗaya ce ta haihu, ita ma ɗayan da wani rabin yaro ko kuma shanyayyen yaro shi ta haifa. Ashe kenan ya ku yan uwa, kullum da abin da za mu yi mu tasa insha Allahu a gaba. Duk alkhairin da muka tasa za mu yi mu ce insha Allahu. Don haka muna fatan Allah ta'ala ya taimake mu da samun albarkacin insha Allahu din. Duk abin da za mu yi muka ce insha Allahu din, to Allah ta'ala ya so mana mu yi wannan abin matuƙar na alkhairi ne. Kuma insha Allahu a wannan shiri namu za mu ci gaba da kawo maku shi kissa ɗaya daga cikin masu ayyukan kirkin da suka girbi abin kirkin su a duniya. Yau ma mun ji su guda biyu, mun ji wannan ta ɗayan, ga kuma wannan ta biyun da muka kawo, kuskure da annabin Allah ya yi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna masa wannan kuskure nashi tun a duniya. Ga kuma wancan shi ma daidai da suka yi, shi ma dai annabin Allah wanda suka yi shi da matarsa suka zama cewa sun tsaya tsayin daka sun roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da su, ya masu gamdakatar. Kaga sun girba alkhairi kenan. Allah ya sa mu zama masu girba alkhairanmu. Allah ya raba mu da miyagun ayyuka waɗanda ƙarshe za mu zo girbin su bai mana daɗi ba. Allah ta'ala ya kiyaye mu daga sharrin kawunanmu da sharrin ayyukanmu. A nan za mu dakata a wannan shiri in Allah ya so ya yarda, sai kuma mun haɗu a wannan shiri namu na gaba mai taken abin da ka girba, a abin da ka shuka, ma'ana shi kake girba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.